بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai yan uwa da suka rubuto tambayoyi da dama, kuma ba za mu iya ansa su gaba ɗaya ba, to amma kuma ba za mu ƙyale su gaba ɗaya ba. Ala qa'idati ma la yutraku kullu ma la yutraku kulluhu la yutraku julluhu. Mai tambayar farko abin da take cewa mijinta ne yayi tafiya har tsawon watanni 8. Sai bayan wata 5 da yin tafiyarsa sai labari ya zo mata cewa ya mutu tun wata 5 da suka wuce baya. Wato bata samu labari ba sai bayan wata 5 da rasuwarsa, sannan ta samu labarin mutuwarsa. To za ta yi ta kaba? Tambayar ta farko kenan. In kuma za ta yi ta kaba, ya tsarin ta kaba da yake? To dangane da matar da mijinta ya tafi wani waje, Allah ya karɓi rayuwarsa a can, ba ta da labarin mutuwarsa har sai bayan adadin kwanakin takaba ya wuce. Shin za ta yi takaba ko ba za ta yi ba? Malamai sun yi maganganu guda biyu. Akwai malaman da suke ganin wadda ta yi wannan tambaya babu takaba a kansu, domin lokacin takabar ya riga ya wuce. Domin adadin kwanakin takaba su ne wata 4 da kwana 10. Wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Kaga wata 4 da kwana 10, yanzu ko ita har wata 5. Don haka wannan kwanakin na takaba sun riga sun wuce, babu takaba a kanta. Wannan magana farko kenan. Magana ta biyu ita ce maganar malaman da ke cewa daga lokacin da labari ya zo mata, daga lokacin za ta shiga takaba har sai wata 4 da kwana 10. Domin takaba wani abu ne wanda yake ibada mai zaman kansa. Tunda ibada ce ita ko bata riga ta yi ta ba, domin innamal a'malu binniyat. Bata riga ta niyyaci yin takaba ba duk da kwanakin sun riga sun wuce baya. Don haka abin da wato ainihin suka ce, daga ranar da labari ya zo mata, shikenan daga lokacin nan za ta yi takaba, za ta shiga cikin takaba. Wannan zance ko yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. To idan za a yi takaba, ya ne takaba? Takaba dai shine zaman da mace za ta yi wata 4 da kwana 10. Cikin wannan wata 4 da kwana 10 za ta nisanci kayan ado. Sai dai ta sa kaya ko da cikin gida ne wanda ba yabo ba fallasa, wanda za ta suturce jikinta, amma ba za ta yi ado ba. Na biyu, za ta nisanci turare. Na uku, za ta nisanci ƙunshi, ba za ta yi lalle ba. Kowane irin ƙunshi ba za ta yi ba har sai waɗannan kwanaki sun yi. Na huɗu, ba za ta sa kwalli ba, da dukkan abin da yake dangantaka da kwalli, kamar hoda ko jambaki ko waninsa. Dukkan wani nau'in kayan ado ba za ta yi amfani da shi ba har tsawon wata 4 da kwana 10. Haka kuma yadda ba za ta sa turare ba, ba za ta yi amfani da man shafawa mai kanshi ba. Amma man shafawa mara kanshi kamar Vaseline ko makamancinsa wanda baya da kanshi, saboda ana cikin lokacin sanyi, ta iya amfani da shi. Ku gane ko? Haka ba za ta yi amfani da sabulun wanka mai kanshi ba. Shi wanka ya halatta. In kullum za ta yi wanka ya halatta. In ma ya dace da lokacin zafi har ta buƙaci yin wanka sau uku ko sau huɗu a yini, duk ya halatta. Kuskure ne da ake cewa mai takaba sai ta yi sati za ta rinka wanka sau ɗaya a sati. Wannan kuskure ne. Allah bai ce haka ba, manzo Allah ma bai ce haka ba. Ai sai ki riƙa tsami kuma. Sannan kuma akwai abubuwa da dama da mutane ke yi tsammanin su takaba sai an sa ki. Akwai taron shiga takaba da ake a zuwa samu wata tsohuwa wadda ko alwala ba ta iya ba, ita za ta sa ki takaba. A'a, za ki shiga takaba ne daga lokacin da kika ji labarin mutuwar miji. In lokacin nan akwai hoda a fuskar ki ko jan baki, sai ki je ki wanke. In lokacin nan kin yi ado, sai ki je ki cire kayan ado din, ki sa kaya waɗanda ba na ado ba. Shi ke nan kin shiga cikin takaba. Za ki ci gaba da nisantar ababen da muka ambata a baya har zuwa wata 4 da kwana 10. Sannan kuma wannan takaba mace za ta yi ne a gidan mijinta. Sai fa in gidan ba nasa ba ne, na haya ne, kuma wa'adin da aka biya haya ya riga ya yi, ko ba su yi mata alfarmar zama ba, to nan ne za ta tashi ta koma gidan. Amma matuƙar mijinta na da gida, a gidan mijinta ta ta kaba, ba a gidan iyayenta ba. An fahimta da kyau? To waɗannan kaɗan kenan daga cikin al'amuran da suka shafi takaba. Ba za mu iya kawo su gaba ɗaya ba, amma dai mafiya muhimmanci su mun faɗa. Haka in kin zo fita daga takaba ba sai an fitar da ke ba. Da zaran wata 4 da kwana 10 ta yi, kin riga kin fita daga takaba. Idan aka ce wata 4 da kwana 10, Kamar a ce yau ne kwana na 10, yau da safe za ta fita ko sai da yamma? Ba ku ce komai ba. Sai da yamma, dan yinin bai kare ba. An gane ku? Yini kuma zai kare ne da zaran rana ta faɗi, magariba kenan. Daga lokacin nan ta riga ta fita daga takaba. Saboda haka wannan shine hukunci. Wato zance mafi inganci ki faru ta kaba daga lokacin da kika ji labari har ki watannin da muka ambata. Muna fatan Allah ya ji kanshi da gafara, Allah ya masa rahama. Mai tambaya ta gaba kuma yake cewa a mace ce take tambayar cewa wani lokaci wani ruwa ke fita gaban mace wanda shi ba jinin al'ada ba, ba jinin biki ba, ba jinin istihaba ba, fari, wani lokacin kuma ya zanto ba fari ba. To akwai da abin da ake kira al-kudra da kuma as-sufra, wanda annabi ya magana su cikin hadisi. Nau'in ruwa mai ruwan kasa-kasa ko mai ruwan ɗorowa wani lokaci yakan fita ta gaban mace. To wannan yana da hukunci biyu. Idan ya fito a kwanakin da kika saba yin al'ada, to hukuncinsa daidai yake da hukuncin jinin al'ada. Ba za ki yi sallah ba, ba za ki yi azumi ba, miji ba zai kusanci ki ba. Idan ya fito a waɗansu kwanaki na daban waɗanda ba na al'ada ba, to baya da hukuncin jinin al'ada. Don haka baya hana sallah, baya hana azumi, baya hana miji ya zake wa mutum. Wani lokacin kuma ruwan zai zama fari, shi ba mani ba, shi ba maziyi ba, da ta gan shi ta bambance shi da sauran abin da ke fita daga jikin mace. To wannan shi ma hukuncin sa wato ba a ɗaukar shi a matsayin jinin al'ada, baya hana mace dukkan ibadojinta. To amma sai malamai suka yi saɓani, tun da shi ba bawali ba ne, kuma shi ba maziyi ba ne ba, ba kaza ba ne ba, to menene hukuncin sa? Shin zai ɗauki hukuncin bawali ne ya zama najasa ta yadda in ya taɓa wuri sai an wanke, ko ba zai ɗauki wannan hukuncin ba? Duk abin da ya fito ba cikin kwanakin al'ada ba, wanda yake da launin fari ko da wani launi daban, ruwan ɗorowa ko ruwan ƙasa-ƙasa ya fito miki, wannan hukuncin sa kawai ki wanke inda ya fito, amma ba najasa ba ne ba, ko ba zai hana ki dukkan ibadoji. Wannan shine mafi rinjayen malamai, domin najasuwar abu a shari'a ba ka iya cewa abu najasa ne sai in nassin hadisi ya nuna ko nassin Qur'ani. Duk abin da ba Qur'ani ko hadisi ya nuna najasuwarsa ba, to ba ka da daman ka najasa mutane. Sai ya kasance hukuncin sa shine albara'atul asliya. Zaka gina shi akan asalin hukunci shine tsarki. Ba a da a wanda kasuwa sai da dalili wanda yake kafi kitaban wa sunnatan. Kuma ta ce wani menene abin da ake kira da kufi? Abin da ake kira da suna al-khuf, wato abin ne da ake sawa a kafa. Ana yin sa da fata, ana yin sa da abin da aka saka da auduga ko da roba ko ma da menene dai sunan sa kufi. Abin da yake ansa sunan kufi a harshen Larabci shine duk abin da zaka sa a kafarka wanda zai rufe maka idon sawu zuwa abin da ya sama, ko ya kai rabin kori ko bai kai rabin kori ba, ko ya wuce rabin kori ya kai gwiwa, matuƙar dai ya wuce idon sawu ya zama mai, ya zama ku gane ko? Ko takalmi ne kasa ya rufe idon sawu sai da idon sawun ka baya waje, matsayin sa ɗaya da ku. Dan haka ya halatta ka yi shafa a kansa. To hukuncin yin shafa a kan kufi wato sunna ce daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya shar'anta mana ba iya. Sharadi shine lokacin da zaka sa takalmin ko huffin ya zanto kana da alwala ka sa shi. Idan ya zanto kana da alwala ka sa shi, to nan gaba idan alwalanka ta warware, to idan ka zo jaddada alwala za ka yi duk abin da ake na alwala, sai dai wanke kafa ne ba sai ka yi ba, ba sai ka cire kufi ka wanke kafar ba, sai ka yi shafa a kan kufin. Sawa'un kufin nan na roba ne, sawa'un na auduga ne, sawa'un kowane iri ne, ko da ya tsage ko da ya farke wani wuri na ga ƙofa kana gani, amma dai ya rufe idon sawu kuma ya rufe mafi rinjayen kafa, duk za ka yi shafa a kansa bisa ga zance mafi inganci. Ko safa kasa, hadisi bakwai ne akan safa. Hadisin annabi sai zai guda bakwai akan hukuncin yin safa a shafa akan safa. Yanzu ba lokacin sanyi ba ne, ka sa takalmi ka da safe ka yi alwala daga gida, ka yi alwalar ka tsaf, sai ka sa safa, ka sa takalmi ka fashi ka tafi ofis ko kasuwa. Lokacin azhar yayi, An zo yin alwala, da ka cire takalmin ka sai kai shafa akan safa, ba sai ka cire safar ka kawo ki kafar ka. Duk wanda ya ce ma baka da dalili, ka ce shi ya kawo dalilin da ya hana ka. Amma ka kana da hadisai guda bakwai. Wani babban malami a ƙasar Syria ya haɗa su cikin wani ɗan ƙaramin littafin sa Al-Mashu alal Jawrabain. Al-Mashu alal Jawrabain shine wato Jamaluddin Al-Qasimi. Kun gane ko? To dan saboda haka wannan shine hukuncin shafa. To idan mutum mazaunin gida ne, an ba shi dama ne tun daga lokacin da ya alwala da safe, duk sallar da zai a wannan yinin har zuwa dare, in zai sake alwala zai shafa akan kofi. Amma in ya wuce kwana da yini, wato in wuce yini da dare, wata gari ba ka da dama ka ce ai kuma tun alwala jiya dai har yanzu. A'a, yanzu wata gari sai ka cire kuma ka sake sabo alwala, sannan ka mayar da shi, sannan ka ci gaba da amfana da haka har wannan yinin da dare mai zuwa. In ko matafiyi ne, tsawon kwana 3 aka bari, sai ya yi kwana 3 yana shafa akan huɗu. Idan ya zo na huɗu alwala ta kama sa, sai ya cire kuma ya sake wanke kafa, ya sake mai da huɗu, daga nan har sai kwana 3. Kun gane da kyau? Wannan shine rahusa da shari'a musulunci ta bayar. Kuma hadisai da dama suna nan cikin Bulugul Maram, Ibn Hajar al-Asqalani ya tara su wanda za su taimaka mutum ƙwarai da gaske game da wannan matsala. Ai ina ga sai mu bari haka ko? Siffar shafa din, waɗansu malamai suka ce za ka shafi ƙasa da sama gaba ɗaya. Waɗansu malamai suka ce saman kaɗai za ka shafa banda ƙasa. Waɗansu malamai kuma suka ce ƙasan kaɗai banda sama. Yanzu maganganu nawa kenan? Sannan suka yi magana akan kaifiyar shafa ɗin, ta ina za ka faro. Waɗansu suka ce za ka faro ne daga kan kafarka, wato muƙaddar nan ne makurar ɗan yatsunka, sai ka faro daga nan gurin, hannunka na dama na sama, hannun hagu na ƙasa, sai ka shafo daidai lokacin da hannun dama zai zo mahaɗar kafa nan gurin, na dama na hagu kuma ya zo ƙarshen duniya, sun haɗa a nan gurin kenan. To suka ce kaifiyar kenan. Waɗansu kuma suka ce a'a, daga nan sama za ka fara, hannun hagu na sama kafarka, hannun dama na ƙasan dunduniyarka, sai ka tafi da su har zuwa ƙarshe inda ɗan yatsun ka. Kun gane ku? Duk waɗannan maganganu ne, ijtihadat ne na malamai. Abin da ya tabbata annabi ya ce shafa, duk abin da ya karɓi sunan shafa idan kai ya halatta. Ko menene? Kaddara da ɗan yatsa uku ka taɓa ruwa ka shafa haka, ka gama. Wanda duk ya ce ba haka ba, ce ba ni dalili. Wannan shine abin da al-Imam San'ani ya faɗa a cikin littafin Subulus Salam Sharh Bulughul Maram. Yace mutlaqul masahi shine abin da annabi ya umarni da shi. Duk abin da yasduqu alaihi annahu mashhur, idan kai ka biya. Duk da haka ko ba za ka shafi kasa ba, saboda hadisin annabi, hadisin Ali bin Abi Talib da yake cewa da addini da ra'ayi ake yin sa, da shafar kasan kofi shi yafi sama da shafar saman sa. Yace amma annabi ya shafi saman sa ne, kaga kafa ma idan ka shafi kasa ka saba sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma na hadisi yana nan cikin Bulugul Maram, ba sai ka je nesa ba. Ina jin haka ya isa ko? Idan